بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su a cikin lamarin Allah, cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, munasabar wato karatun hadisi da muke yi a wannan zawiya mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan ba a manta ba, a yau in Allah ya yarda a za mu tashi babul ihlali min al-badha'i wa ghairiha lil makki wa lil Hajj idza kharaja ila Mina. Babin da yake mana magana game da wato hukuncin yin harama daga fili, wato filin Makka ko waninta, ga wanda yake mazaunin Makka ko kuma wato Alhaji idan ya fita zuwa Mina, a ina ne hukuncin yin wato haramarsa ga umra ko aikin hajji, wanda yake a mazaunin Makka kenan, ko kuma wanda ya zo Makka da nufin ya ibadar tamattu'i, ya zo da wuri, an gane, ya shigo yana cikin garin Makka. Wasu ila Ada'u, an tambayi Ada'u bin Abi Rabahin anil mujawi, game da wanda yake mujawara a garin Makka da nufin ko ya ta'ila ko ya zo ne da nufin wato yayi wato mutamatti'u ne, ya zo ne da nufin yayi umra, wato yayi tamattu'i. To aka ce hukuncin sa yayi wato yulabbi bil hajji, wato yayi talbiya da aikin hajji. Qala, yake cewa kana Ibn Umar radiyallahu anhu ma yulabbi yawm at-tarwiyah. Yace Abdullahi dan Umar, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da su, ya kasance yana yin talbiya ranar tauriya, ranar 8 ga watan Zulhijja, idza sallar zuhura, idan ya sallaci sallar azhar, wastawa ala rahilati, ya kuma tsaya ya daidaita wato akan taguwarsa, sannan ne yake yin wato talbiya. Wa qala Abdul Maliki, sayyidina Abdul wato Abdul Malik bin Marwana ya faɗa an Ada'in, daga Ada'u, an Jabirin radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullahi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya darsu, ya ce qadimna ma annabi sallallahu alaihi wa sallama fa ahlalna hatta yawm at-tarwiyah. Yace mun zo tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, muka yi wato tahalluli har sai ranar 8 ga watan Zulhijja. Wajen alna Makkata bi zahari labbaina, muka sanya wato muka yi tahalluli da umuran mu kenan. Yace wajen alna Makkata bi zahari, muka sanya Makka a bayan mu, labbaina bil hajji, muka yi wato yi talbiya da aikin haji. Wa qala Abu Zubair an Jabir, Abu Zubair ya faɗa daga Jabir, suka zo suke nuni da cewa tsaya a bisu ɗin su shugabanni. حدثنا علي سمع أبا بكر بن عياش حدثنا عبد العزيز لقيت أنس، ya ce na ga Anas. Wa حدثني إسماعيل بن أبانا حدثنا أبو بكر أنا عبد العزيز قال خرجت إلى منى، ya ce na fita ila Mina, ya zuwa Mina, yawma tarwiyati, ranar tauriya, 8 ga watan Zulhijja. Falaqitu Anas, sai na gamu da sayyidina Anas radiyallahu anhu, zahiban ala himarin, yana tafiya akan jaki, yana tafiya Makka akan jaki. Faƙultu, sai na ce aina sallan nabi sallama haza yau mazura, aina manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama haza yau azura, aina manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sallaci sallar azhar a wannan rana 8 ga watan Zulhijja? Qala unzur haisu yusalli umara'uka fasalli. Yace ka tsaya ka ga yadda mutanenka suka yi sallah, kai ma kai sallah a wannan wajen. Yadda shugabanninka suka yi sallah, to kai ma kai sallah a inda shugabannin naka wato suka yi sallah. Babu salati bi Mina, babu hukuncin yin sallah a filin Mina. Haddathana Ibrahim bin al-Munziri haddathana Ibn Wahab akbarani Yunus an Ibn Shihab qala akbarani Ubaydullah bin Abdullah bin Umar an abihi qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Mina rak'atayn. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci raka'o'i guda biyu a Mina, ma'ana yayi kasarun sallar azhar kenan ko. Wa Abubakarin wa Umaru Usmanu sadran min khilafati. Haka na sayyidina Abubakar shi ma kasurin sallah yayi Amina, sayyidina Umaru shi ma kasurin sallah yayi Amina, da kuma farkon mulkin sayyidina Usmanu. Amma gaba an ci ya daina yin kasurun sallah, wanda an faɗi cewa abin da ya sa sayyidina Usman idan yin kasurun sallah a saboda yana da mata, an gane, a garin Makka a wannan lokacin. Shi kuma mutumin da yake da iyali a gari, ai ga shi ma dan garin ne, baya yin kasarun a gari, an gane, baya yin kasaru a garin. Shine wato ijtihadin da shi sayyidina Usman wato yayi.
حدثنا آدم حدثنا شعبة عن أبي إسحاق الهمداني عن حارثة بن وهب الخزاعي رضي الله عنه قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن أكثر ما كنا قط وآمنه بمنى ركعتين. Yace manzo Allah sallallahu alaihi yayi mana sallah alhali mu muna mafi yawa da yadda muke da dai, kuma muna mafi aminci, ma'ana muna cikin zamowa amintattu.
Amina manzo Allah ya mana sallah, ya mana sallar raka'a biyu.
حدثنا واتو قبيصة بن عقبة حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين.
Yace nayi raka'a biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma'a Abi Bakarin radiyallahu anhu raka'atayn. Haka da sayyidina Abubakar shi ma dai wannan kasarun tare da shi, wa ma'a Umara radiyallahu anhu raka'atayn. Sayyidina Umar ma a zamanin sa yana halifanci, shi ma raka'a biyu wato. Summa tafarraqat bikum ad, sannan bayan nan hanyoyi suka riƙa babbanta, suka riƙa rarraba da ku.
Fa ya laita hazimin arba'in raka'atani mutaqabbalatani. Yace kai cona, ina ma dai ni ma ina da rabo a waɗannan wato raka'o'i guda hudun. Babu saumi yomi arafata, babu wato hukuncin a azumtar takwas wato 9 ga watan Zulhijja, ranar Arafa kenan. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن الزهري حدثنا سالم قال سمعت أمير مولى أم الفضل.
Yace naji Umairu bararran Ummul Fadli, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda shi, an Ummul Fadli, shi ma ya karbo daga Ummul Fadli. Shakkan nasu, yace mutane sun yi kokonto yau ma Arafata, rana Arfa, fi saumin Nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin azumi a wannan rana ko baya yin azumi sallallahu alaihi wasallama. Fa ba'astu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sharabin fa sharibahu. Ummul Fadl tace sai na aika wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin sha dan mu tabbatar da cewa yana yin azumi a wannan rana ko bai azumi. Manzo Allah ya sha daga wannan abin sha sallallahu alaihi wasallama. Babu talbiyati wat takbiri idza gada min Minan ila Arafata. Babu talbiya da kabbara idan mutum ya tafi daga Mina zuwa Arafa.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن محمد بن أبي بكر الثقفي أنه سأل أنس بن مالك وهما غاديان من منى إلى عرفة.
Yace ya tambayi Anas dan Malikin alhali su suna tafiya daga Mina zuwa Arafa. Kaifa kuntum tasna'una fi hadha al-yawmi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ya ko kasance kuna aikatawa a wannan rana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Faqala, yace kana yuhillu minna al-muhillu, wanda yake da hara yake nufi yayi, wanda yake wanda maniyaci kenan, wanda ya nufin ya harama yana harama a tare da mu, fala yunkiru alaihi, ba wanda yake musun hakan a tare da shi. Wa yukabbiru minnal mukabbir, wanda yake kuma kabbara shi ma yana kabbararsa, fala yunkiru alaihi, ba wani shi ma ɗaya daga cikin mu da yake yi masa musun wannan kabara da kabbarar da yake yi.
Babu tajiri biyar rawahi yawm Arafata, babu a wato ai garji rana Arfa. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سالم قال كتب عبد الملك إلى الحجاج الله يخالف ابن عمر في الحج. عبد الملك بن مروان
ya rubuta wa Hajjaj bin Yusuf Saqafi cewa kada ya kuskure ya sabawa Abdullahi dan Umar a wannan aikin hajjin da za a yi. Faja Ibn Umar radiyallahu anhu, sai sayyidina Abdullahi dan Umar sai ya zo wato ƙofar Abdul Malik, wa ana ma'ahu yawma Arafata, alhali ni Ina wato ƙofar Hajjaju, alhali ni ina tare da shi ranar Arfa, hina zalati shamsu, lokacin da rana ta yi zawali. Fasaha inda suradiq al-Hajjaji, sai ya ƙara a bakin ƙofar Hajjaju. Fakaraja, Hajjaju ya fito, wa alaihi milhafatun mu'asfaratun, alhali wato yana tare da wani mayafi, yana sanye da mayafi wanda aka rina da asfar. Faƙala, yake cewa: malaka ya Abdurrahmani, me ya same ka ya kai Abdurrahmani? Alkunyar wato da ake yi wa Abdullahi dan, wato Abdullahi dan Umar kenan. Faƙala, yake cewa: arrawaha, mu tafi, inji Abdullahi dan Umar yake cewa mu tafi bayan rana ta riga ta yi zawali, ai tafiya shine rawahi. In kunta turidu sunnata, idan ka kasance kana nufin sunna ne. Qala hazihi sa'ata, a wannan lokaci za mu tafi? Qala na'am, ya ce i. Qala fa anzirni, to kada kace na ta ufida ala ra'si, har in je in watsa ruwa a kaina, ma'ana in yi wanka kenan. Summa akhruju, sannan in fito. Fa nazala hatta kharaja al-Hajjaj, sai wato ya sauko har Hajjaj ya fito. Fasara bayni wa bayna abi, sai yayi tafiya tsakani na da mahaifina, inji Salimu kenan, Salimu dan Abdullahi. Fa qultu, nace: in kuntu turidu sunnata, idan sunna kake nufi, fa qasuril khudbata, ka takaita huduba, kaka ce zaka tsawaita a wajen huduba a yau. Wa ajilil huquba, sannan ka gaggauta wato tsayawar sallah kenan. Faja'ala yanzuru ila Abdullahi, sai shi wato Hajjaju ya haɗu yana kallon Abdullahi, sayyidina Abdullahi bin Umar, ya ji abin da Salim ya faɗa ko haka ne. Falamma ra'a zalika Abdullahi, yayin da Abdullahi ya ga haka, kala sadaka, ya ce eh, ya ce haka ne. Babu luqufi ala dabbati bi Arafata, babin hukuncin tsayawa akan dabba bi Arafa, a filin Arfa. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي النضر عن أمير مولى عبد الله بن عباس، أمير بررن عبد الله بن عباس، عن أم الفضل، أم الفضل بنت الحارث، أن ناسا، cewa waɗansu mutane, ikhtalafu inda ha yawm Arfata, sun yi saɓani a wurinta ita Ummul Fadl bint al-Harisi ranar Arfa, fi saumin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin azumi yau ko baya azumi. Fa qala ba'dhum, sai sashen su ya ce huwa sa'imu, sashen su ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ai yana azumi. Wa qala ba'dhum, sashen su ya ce a manzo Allah baya azumi, laysa bi sa'imin, shi ba mai azumi ba ne. Fa arsaltu ilaihi bi qadahi lawani, ya ce sai na aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da akushi na nono, huwa waqifun wato ala ba'iri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye akan wato raƙuminsa. Fa sharibahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya sha daga wannan nonon. Kaga wanda yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba azumi yake yi ba a wannan rana ko. Ana dai so wanda bai halarci Arfa ba ya azumci wannan ranar ko. Ana cewa siyamu yawmi arifata inni atasibu a alallahi an yukaffira sanatal lati qablahu ko. Mutum ya azumci ranar Arfa, manzo Allah sallama yake cewa ina sa ran Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta wa mutum wato zunubansa da suka shekarar da ya gabata, shekarar da ya yi da shekarar da ma za ta zo. An gani tana da falala azumtar ranar Arfa, wato azumtar wannan rana. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna ta kwanto, so manzo Allah bai azumce ta ba saboda azumi, saboda me? Saboda wato shi ma maniyaci ne a wannan shekara ko. Babu luqufi, babul jam'i bayna salataini bi Arfata, babu hukuncin mutum ya tara a tsakanin salloli guda biyu a ranar Arfa. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu ma idza fatatu salatu ma al-imami jama'a bainahuma. Abdullahi dan Umar ya kasance idan sallah ta tsere masa tare da liman, jama'a bainahuma, sai ya tara wato a tsakaninsu. Wa qala Laysu, Laysu yake cewa, Laysu bin Sa'd, hadathani Uqailun an Ibn Shihab qala akbarani Salim anna al-Hajjaj bin Yusufa ama nazala ibn Zubair, wato ya saukar wa ya faɗa wa Abdullahi bin Zubair yaƙi radiyallahu anhu ma, Allah ya da su. Sa'ala Abdullahi radiyallahu anhu, ya tambayi Abdullahi: kaifa tasna'u fil mawqifi yawm Arfa, ya kake aikatawa a mawqif, a filin tsayawa ranar Arfa? Fa qala Salim, sai Salim ya ce: in kunta turidu sunnata, idan sunna kake nufi, fa hajjir bis salati yawm Arfata.
Ka je kai garji da sallah ranar Arfa. Faqala Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar yake cewa sadaka, abin da ya faɗa gaskiya ne. Innahum kanu yajma'una bayna zuhri wal asr fi sunnati, sun kasance suna tarawa a tsakanin sallah azhar da al'asr ranar fi sun, wato a Arfa. Haka aikata haka sunna ne. Maqultu li Salimi, sai na ce wato ga Salimu, afa ala zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai sa yanzu manzo Allah ya aikata haka? Faqala Salimu, Salimu, wa hal yattabi'una bi zalika illa sunnatahu, shin me suke bi in ba sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam? Me suke bi in ba sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama? A za mu tsaya a nan. Allah ya amfanar da mu abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sanya mun yi ibada, muna yin ibada wadda take karɓaɓɓiya, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل هو الله أحد. صلاة الفاتح.